Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani akan tokenomic na PAWS da kuma activities check ɗinsu da ya kamata mutum ya yi kafin a kulle. So kamar yadda kuka sani, PAWS sun yi posting a cikin group ɗinsu inda suka ce, "No more quest promise, farming season is almost over. No more quest will be available soon." So wannan last quest ɗin da aka sa, wato last me yake da suna, task ɗin da suka sa, akwai wani task da suka sa yanzu nan, sun ce yana iya zama shi ne last wato task ɗinsu wanda daga shi sai listing. So assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, yau za mu yi bayani akan PAWS. Ga wa'inda ba su yi subscribing ba, su yi subscribing, sannan su yi liking, su yi sharing ɗin wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo wato irin wannan, YouTube su tura mana notification. So wannan, I think wannan shi ne last abun da suka yi na joining Telegram, last me yake da suna, last task da aka sa. So bari mu je mu yi su, duk da ma ban riga na yi ba. So za mu je Twitter, za ku ga posting da suka yi lastly akan tokenomic da kuma wato maganar da suka yi a Twitter ɗinsu, wanda already yanzu na nuna muku. So bari mu je ku gani. Idan muka koma Twitter ɗinsu, idan ba ku mance ba, idan za ku iya tuna wannan mutumin mai suna 1024 slash x ko kuma in ce x 0 x. So sun yi bayani kwanaki a group ɗinsu wanda na muku bayani, inda na ce muku wannan mutumin shine ɗaya daga cikin mutanen da PAWS suka ce mu je mu yi following ɗinsu a Twitter, saboda a wurinsu za mu dinga samun update. Idan muka koma Telegram, idan muka dawo nan ɓangaren wato PAWS community, lastly posting ɗinsu wanda na muku bayani ƙwara uku. Na farko ga shi nan, wannan posting ɗin da suka yi inda suka ce "PAWS Tribe win", inda suka ce, "And just remember, all official updates and details will only come from this trusted source." Suka ce duk wani update da za su sa zai zo ne daga wurin waɗannan mutanen. Ga shi nan inda suka sa Twitter account ɗinsu. Na farko akwai Armin agent, akwai kuma X ɗin wannan gayen mai suna 10,024, so 1024. So wannan shine page ɗin shi na shiga. So ana ta kulle mishi page ne. Kun ga wannan page nashi an kulle. So sun buɗe wani page yanzu haka a Twitter, gashi nan. So sun yi posting akan tokenomic meaning minting just got total supply ɗinsu 222,000 ne. So me ake nufi da total supply? Mostly wasu ba su san me ake nufi da total supply ba, duk da dai wasu sun sani. So abin da ake nufi da total supply, total amount of token. Misali yanzu token ɗin da ke hannun miners gaba ɗaya wanda za a raba mana. Misali, duk mining ɗin da muka yi na PAWS, wannan token ɗin da kuke gani guda 200,000 nan, 200,000 shi za a raba ma kowa da kowa. Me hakan ke nufi? Wannan na nufin kenan dole ya zama wajibi PAWS za su yi conversion. Eh, dole za su yi conversion. Maybe kana da 300,000, a yi converting ɗinta ta dawo bai fi 300 ba ko 500 ko nawa, saboda yanayin me yake da suna, supply ɗinsu. Kun ga 200,000 ne a cikin mutum miliyan 21. Idan aka ce aka baka rabon abu guda 200,000, ka ga ai ba za ka raba shi da yawa ba. Misali yanzu mutum miliyan 21, idan kuka duba community ɗinsu za ku ga kusan kimanin mutum miliyan 21 ne a ciki. So a ce a baka rabon token ƙwara 222, kun ga it's not easy. Sannan suka ƙara da cewa only 40K left, saura ƙwara arba'in ne suka, 40,000 ne suka rage. Kun ga means idan kuka yi plus wannan 222K da wannan 40K ɗin, zai baku almost 262K, 260,000 kenan. So wannan shine total wato total supply nasu, inda suka ce once they are gone, PAWS voucher minting will be closed forever. Shi ma an kusa kulle shi, wanda za a kulle shi gaba ɗaya. So wannan mutumin yana posting sosai a kullum, inda kuka ji ya ce February on March wannan stay alert, your instinct will lead you to something massive. So idan ba ku mance ba kuma, a kwanaki na muku post inda mutumin ne ya yi magana akan cewa listing ɗin PAWS fa cikin wannan watan ne. Me ake nufi? Listing ɗin PAWS cikin wannan watan ne. So duk wani listing da PAWS za su yi zai kasance ne cikin wannan watan. Kwanaki ya yi posting, idan kuna bibiyan shi a Twitter za ku gani a Twitter handle ɗinsu. Da yake ana ɗan musu banning ɗin Twitter ne nasu sai a hankali. So wannan shine, ina fatan an fahimta. So dama shine wannan tokenomic ne na PAWS nake so in faɗa muku akai, da kuma wasu update da ba a rasa ba. Kamar yadda kuka sani, dole mutum ya je ya ƙara tasks. Sannan akwai wanda suke ce min ba su samu sun yi connecting sauran wallet ɗinsu ba. Ga duk wanda bai yi connecting wallet ɗinsa ba, abin da zai yi shine in ya shigo group ɗinmu na Telegram, Wannan shine group ɗinmu na Telegram mai suna Musty Tech TV. Zan ajiye muku link ɗin shi a description, a wato ko a comment section na farko. Ga group ɗinmu nan. Idan mutum ya shigo group ɗinmu, akwai link da na sa na Paws wanda zai iya zuwa ya taɓa ya je website ɗinsu ya yi duk abin da zai yi, ko collecting wallet ne zai yi, in ma me zai yi, is depend, ya danganta. So wannan shine. Wassalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Yawwa, kamar yadda na faɗa muku, akwai abin da ya rage in muku bayani ban muku ba. Wato wannan akwai link ɗin da na ce muku na sa na Paws a cikin wato a Telegram group ɗinmu, gashi nan na kwafo shi ma, gashi nan, wannan kenan. So akwai abin da idan baka yi ba, wallahi za a iya maka banning. Abu ne mai sauƙi ka zama baka ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan allocation ɗin. So dole ya kamata mutum ya tsaya ya yi wannan. So wannan shine. Ga link nan na sa a cikin group ɗinmu, ka taɓa link a comment section. In dai kana kallon mu a YouTube ne, ka taɓa link a comment section. Idan nace comment section, kana shiga comment za ka ga na sa link. Kana taɓa wannan link ɗin zai kawo ka wato group ɗinmu, sai ka zo ka taɓa wannan link ɗin nasu. Ina fatan an fahimta. So wannan shine, domin idan baka yi wannan ba, gaskiya abu ne mai sauƙi ka ƙi samun wannan allocation ɗin. Kun fahimta? So wannan shine. Yanzu abin da mutum za mu je Paws community, kuna dai ganin inda nake tattaɓawa dai ko? So wannan shi, idan mutum ya bi bidiyon nan step by step, na tabbata da zai mishi amfani sosai. Gashi nan na shigo cikin wato dashboard ɗin nasu, website ɗin nasu kenan. Zan yi clicking akan nan inda aka sa alamar nan wurin, zan yi clicking akan sa. Idan na yi clicking, zan taɓa inda aka sa wannan claim ɗin. Idan mutum bai yi wannan ba, akwai yiwuwar ya zama ya ƙi, akwai yiwuwar su ƙi bashi allocation. So idan ka zo ne, akwai inda aka sa check activities. Idan ka yi clicking akan sa, za su ɗan tattambaye ka wannan ne, dole sai ya yi marking. Idan bai yi marking ba, wallahi so akwai matsala. So dole za ka zo ka sa activities check, ka yi clicking akan nan inda aka sa activities check. So za ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, zai ce maka, za ka yi ga ya yi wani circle haka. So dole dai idan ka yi clicking a kansa, za ka ga abin da za ka yi. Ba wani abu ba ne mai wahala. Abin da zai ce ka yi kawai shine za ka ga yayi wani circle ne na kawai su yi checking cewa you are not a robot, shine kawai, ba wani issue ba ne. So ina fatan an fahimta, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace.